To, ɗaya daga cikin masu gabatar da shirye-shirye na masana'antar Kannywood ya ba da shawara akan Hadiza Aliyu Gabon akan wannan abu da ya tunkaro ta na ɓangaren masoyan Adam A. Zango da suka yi mata ca akan rashin saka hoton Adam A. Zango akan shafinta ko kuma a ofis ɗinta inda take gabatar da shirye-shirye, wanda abin ya ja tsamari ana ta rigima akan abin sakamakon an ga hotunan jarumai da dama wanda suka gabata a cikin masana'antar Kannywood da kuma wanda suke a yanzu, wanda kuma hoton Adam A. Zangon ne kaɗai babu a ciki a wa'inda ake zato za a gani, wanda kuma aka ba Adam A. Zangon shawarar cewa kada ya saurari abin. Amma sai dai masoyan Adam A. Zango da magoya bayansa suna ta ƙoƙari suna sassauke following ɗin da suka yi wa ita Hadiza Aliyu Gabon. A yanzu haka dai ana ba Hadiza Aliyu Gabon shawara ga shi wannan mai gabatar da shirye-shirye, inda yake ba Hadiza Aliyu Gabon ɗin shawara maza maza ta ƙara ƙanƙame mahaifiyarta, shi ne kaɗai zai mata magani akan wannan balahira da aka kunno mata wuta a kai, wanda koda ko tana sane ta aikata hakan koda ba ta sane, ya kamata dai ta kankame mahaifiyarta, shine abin da zai iya mata maganin wannan abin. Wanda an so a ji bakin Adam A. Zango, har yanzu ba a dai samu wata takamaimiyar magana ba, amma ta ita Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta yi magana da kanta, wanda Hadiza Aliyu Gabon ɗin ta yi magana take cewa idan mutum ya gina gida, shi yake da ra'ayin kalar fentin da ya kamata ya saka a gidan, wanda masu fassara sun fassara cewa Hadiza Aliyu Gabon ɗin tana nufin innan ta gurinta ne, kuma ita kaɗai take ganin dama yadda za ta saka hoton, ma'ana dai ofis ɗinta ne, falanta ne, tana da ra'ayin da za ta saka hoton da ta ga dama. Shine ta yi wancan misalin kamar jirwaye tare da fenti, wanda kuma duk wanda yake da son gaskiya zai iya gaskata ta akan haka. Ba ta yi haka ba ne da niyyar wulaƙanta Adam A. Zango, ra'ayinta ne yasa ta yi wannan abin, ta saka wa'anda ta ga dama a Kannywood. Ku danna subscribe don ci gaba da ganin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da ƙararrawa.